Rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanenmu na gidan Crypto Space da sauran gidajen ƙasar Hausa, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo da za mu yi, za mu koyar da yadda ake yin mining na MePass ne da kuma wasu 'yan wato tambayoyi da wasu suka yi. Sai ka danna cancel, ga wani cancel can sama, nan ma sai ka yi cancel ɗin shi. To, in za ka ɗauki referral dai sanannen abu ne. Yauwa, harkar referral nan za ka danna, ga shi nan wurin, ko ba haka ba? Yauwa, to wannan shine wajen da za ka yi referral, sai ka matsar da shi. To yanzu akwai wajen staking guda biyu. Kamar yadda na yi bayani a wancan. Wannan staking ɗin na farko flexible ne, ma'ana duk sadda ka buƙaci coin ɗinka za ka iya cire shi. Amma percentage ɗin 12.5% ne. Annual percentage rate kenan, APR. Sai kuma wannan. Shi wannan na biyun mai fixed term, in ka sa shi to fa sai lokacin da ka sa yayi sannan za ka iya cire shi. To wannan kenan. Sai batun mining, sai mu tafi ƙasa. Zan dawo kan batun wannan. Kun ga yau ban yi check in ba. To in ka zo check in nan gurin za ka taɓa check in. Yanzu ga shi nan na shiga. To kun ga ya gama, sai ka ce check in for today. Check in today. Ga shi nan wurin. Ga shi nan. Yauwa, to ga shi nan na dai shiga. To kun ga gashi a mining ɗin kullum zai iya baka zaɓi guda biyu. Kalla na farkon, gashi can rubutu a cikin fari. Kaga rubutu a cikin fari. Gashi nan. Inda aka ce enhance happiness for a better life. Wannan kenan, gashi nan. Duk gashi nan. To amma in ka lura ga wani a cikin duhu ai, gashi nan an rubuta maintain ecological balance to promote sustainability. To wannan shi ne za ka yi. Wancan wanda ke farin ba shi ba, wannan da ya shiga baƙi shi ne wanda za ka yi. To yanzu bari in shiga, za ka yi typing ne. Kaga M ɗin capital ne, sai ka ce maintain, gashi nan. Maintain, ina da maintain a keyboard ɗina. Ecological balance gashi nan ya fito mu a keyboard ɗina. To promote gashi nan ya fito mu a keyboard ɗina. Sustainability shine, bari in rubuta. Sustainability gashi ya fito, kaga ya cike kenan. To sai ka danna check in. To da ka danna check in, barkanmu da dawowa. Bayan mun yi check in, to barkanmu da dawowa. Bayan mun samu yin check in, yanzu kuma mun dawo kan batun annual percentage rate, gashi nan. Ko mai 24 point, ko mai 25% ko kuma mai 12.5%. Wannan APR ne, annual percentage rate. Eh, akwai kuma annual percentage yield, shine mai APY. Shi wannan harka ta staking mai APR, mai annual percentage rate, baya ita riba da ka samu, coin ɗin da ka samu a matsayin riba baya haifar da riba. Amma mai AY, mai annual percentage yield, APY, to a wannan duk riban da ka samu shi ma yana haifar da riba. To shi wannan suna amfani da APR ne, annual percentage rate. To bari mu je calculation na annual percentage rate. Yanzu gashi na shigo calculator. To idan kana da token kaman guda biyar, misali ka sai wannan token ɗin ƙwaya biyar, a shekara gaba ɗaya token nawa za ka samu? Bari mu lissafa mu gani. To kaga kenan kana da token ɗinka ƙwaya biyar. Sau ita kuma wannan ribar ita ce 25 over 100. Kaga 25 kenan divided by 100. To kaga sai ka ce duka dai in ka gama calculation ɗinka times 1. Wannan zan dai yi ne kawai don a gani, amma ai times 1 ai haka yake. For one year kenan. In kana da token biyar, za ka samu token 1.25.
Wannan shine abin da za ka samu a token guda biyar na shi wannan token ɗin da muka yi magana, MePass. In kana da MePass ƙwaya MEC kenan, in kana da token MEC ƙwaya biyar ka yi staking ɗinsu har na tsawon shekara ɗaya, to ga abin da za ka samu. Yawwa, wannan shine za ka samu in ka yi fixing ɗinsu kenan har na shekara ɗaya, za ka samu 1.25 ribanka. Za su dawo maka 6.25 kenan. So in kana so ka gano, misali in guda 10 ka yi, to wannan kawai times 2 za ka yi. Kaga za ka samu 2.5. In kai staking MEC guda 10 a shekara ɗaya, ƙwaya biyu da rabi kaɗai za ka samu. Kun ga yadda abin yake kenan. So misali yanzu nan in kai staking ɗin ƙwaya biyar, to bari mu gani a na kowace rana wane percentage za ka samu. A kowace rana wa ya yawan token ɗin da za ka samu. Sai ka ce divide by 360. Kowace rana za ka riƙa samun token ɗin 0.003472222. Kun gan shi ko? How many decimal places? Zero nawa ne ma yanzu kafin significant figure? Kusan zero uku. Tab, to kun ga ba ƙaramin abu ba ne kenan. Sai mai token biyar wanda ya staking ɗin ƙwaya biyar zai riƙa samun wannan. To in ka je kai staking ɗin ƙwara ɗaya, misali sai ka ce 1 times 25 divided by 100. Kaga za ka samu 0.25 kenan in kai staking ɗin ƙwaya ɗaya. Har na tsawon shekara ɗaya za ka samu 0.25. Abin da za ka samu kenan 0.25. To wannan 0.25 ɗin ka raba ta zuwa 360 ka gani. To a shekara, a rana ɗaya za ka samu 0.000 har guda uku bayan decimal, sannan ka samu 69 kowace rana in kai staking MEC ƙwaya ɗaya har na shekara ɗaya. Wannan in ka yi shi akan mai 25% kenan na maka. To Allah dai ya sa mu dace. Eh, wannan shine calculation ɗin. So sauran lissafin dai ana iya sai a buga su, sai an.